Muna tare? To sai ya ce nau'in mutane huɗu an tsine musu duniya da lahira, kuma mala'iku sun ce amin lokacin da an ka tsine musu. Nau'i na farko, rajulun, mutumin da ja'alahu Allah, Allah ya halicce shi zakaran, matsayin namiji, ga gemu, ga gashin baki, ga saje, ga al'aura ta maza kamar sayin rogo. Kaga Allah ya halicce shi namiji, fa annatha nafsuhu, amma ya mai da kai ne mace, sai ya ɗauko zanne ya ɗaura ya kama magana, eh wai shi ɗan daudu ne, ɗan daudun wa. Suna can Kano, Malla Aminu Daura yana hitina da su. Duk kwanakin ga Aminu Daurawa ya motsa, babban kwamandan Hizba. Ka gani, kaga ashe ya nuna Hizba tana da muhimmanci. Hizba Kano tana can ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Daurawa. Ana samame hotel hotel, duk gida na badala da an ka san badala ake yi, a kama karuwai, a kama yan daudu. Sai a yi musu buloli a sake su, a ce to in an koma kama su za a kai su gidan yari. Shine na ga wani ya ba da shawara, ya ce yan daudu bayan an yi musu buloli bai kamata a sake su ba, kamata a samu tirela guda ta siminti, a ce sai sun yi saukale, in sun kai saukale jikinsu ya koma na maza sannan a sake su. Nice to Allah ya sa Malla Aminu Daura ya ga wannan shawara, wannan shawarar mai kyau ce ai ko? Dan daudu wai shi mace ne. Wani dan daudu ka wanka sai ɗaya maciji ya gita, sai ya fito yana faɗa ma ɗan uwa nai, wallahi na ga zul. Yace to me kai mishi? Yace wai na jefe shi da soso, wai su ya ɗauka jiha maciji. Wai shi a dole mace ne. To Allah ya shirye da mu. To Allah ya saka Malla Aminu Daura da alkhairi. Kaga ya kamata ko ina a farfado da Hizba, mu dai nan gaba ɗaya an kashe Hizba. An kashe ta mututus. Kuma da gangan an kashe ta. To Allah ya sa waɗannan na yanzu farfado Hizba. Kuma a samu waɗanda ka iyawa a sa su. Irin ma kaga Malla Aminu Daura shi yana iyawa. Yana da ilimi. Sannan ya goge ga duniya. Ina fatar kun fahimta. In ka ɗauko matsayaci ko ɗan a ci a bamu a ƙasashe bai iya kwaramne Hizba. Sai tsayayyen namiji. Samu tsayayyen namiji wanda komi bai gudu. Malla Aminu Daura tun wancan karo wasu sun ka shigo da tireloli na giya, yasa an ka tare su. An ka tare duk, an ka tafi, an ka kai kotu, kotu ta ba da izini a fashe. Aminu Daura zo ya tsaye duk sai da an ka fashe kwalabin nan na giya. Bai taimaka ba. Yanzu yara matasa 'yan mata ga sunan waɗanda ya kamata a ce suna ɗakunan mai, suna hotel-hotel, suna kwanan gida, kuma ana ba su kuɗi wulakance saboda rashin sanin ciwon kai da ɗiba ta huɗu ba ta shedan. To yanzu Malamin Daura yana nan yana sa 'yan duk suna kamo su, 'yan an kamo su ina an garin ku, ko ki koma garin ku, ko ku ki taki samun miji a yi miki aure, ko a ci ubanki. Ta bakin Kanawa ba suke yaren Kanawa ne amfani da zuwa ci zan ci ubanka. Haka yan daudu ga sunan sata-sata matasa fa, hotel hotel, kwanan gida suke yi. Kasa ya ka koma baya annan. To Allah ya shiryar da mu. Allah shi taimaka ma Mallam Aminu Daurawa ya bashi nasara ga wannan aikin. Sauran jihohi da Hizba ta yi kwana, Allah ya sa a farfado da Hizba su ma a tahi tsaye. Daf'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Tun kuɗi barna ita hukuma ya kamata fara gabatarwa gabanin ja, maimakon a yi titi, titi ba maslaha al'umma bace, maimakon a gina firamare, a yi bohol, waɗannan duk masale ne, a jaye ɓannaci ɓannacin can. Duk inda an ka san akwai gidan mata suna zina, a zo a wace matan nan. Duk inda an ka san wani gida da ake baɗala ake shaye-shaye, a zo a tarwatsa gidan nan, a hana wannan shaye-shaye. Duk inda an ka san gida ne ba su da aiki illa caca, duk dai wani wuri na baɗala, to gwamnati ta hana wannan baɗala da ta yi tsaye ya fita yi titi. Muna tare? Don haka kaga Hizba tana da muhimmanci. Hizba mataimakiya ce ga jami'an tsaro. Su 'yan sanda ne na musulunci. To amma kaga Sokoto da ganga an kashe Hizba. To Allah ya shirya. Kuma har mu an kasa mun ka zo mun ka zauna, an ka yi ma Hizba gyaran fuska, an ka sake dokoki, an kai House of Assembly sun kai abin da aka yi, an kai ma gwamna wancan tsohon gwamna bawan gaba, ya sa hannu, amma yana sa hannu sai an ka taushe.
Shikenan, dama ba su da buƙata. Allah ya shiryar da mu. To mutai kuma Sakkwato kenan, garin Mujaddadi Dan Fodiyo, inda ake takama da addini. To Hizba addini ce, duk wanda ya kashe Hizba to yawa addinin Musulunci illa. Hizba tana da muhimmanci ƙwarai. Malamai na Musulunci irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya, har su Mujaddidi Dan Fodiyo, duka sun yi rubuce-rubuce game da Hizba, muhimmancin Hizba. Don haka babu dalilin zai sa a kashe Hizba. Allah ya shiryar da mu.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a ɓangare masu wasa da al'aura don biyawa kai buƙatar sha'awa, masturbation, wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A ɓangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta, wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga, diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer, ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro, duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection, gonorrhea, mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammo da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Roundabout, cikin gidan Mai Tafi da Bafari, a saman bene, opposite Bolori Store, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a faɗin duniya. Sannan muna da reshe a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku insha Allah.